إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 6 ga watan uku shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya mun tsaya ne aya ta 165. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 175. A yau za mu tashi aya ta 176 kenan ko? Wala ya hazunka kauluhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، إنهم لن يضروا الله شيئا، يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة، ولهم عذاب عظيم.
Je gaba.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Na gaba kaɗan.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما، ولهم عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala ya hazunka allazina yusari'una fil kufri. Wannan aya tasliyatun lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam. Allah yana lallashin manzansa Annabi Muhammad. Babu abin da ya fi ciwo a ce kana ƙoƙarin ka tsiratar da mutum, shi kuma yana ƙoƙarin halaka. Ana ganewa? Manzanmu Annabi Muhammad ya kasance yana da matuƙar kwaɗayin kafirai su musulunta don su tsira daga wuta su samu aljanna ranar tashin alkiyama. Idan son manzan Allah ne, inda yadda annabi yake so ne, ba za a samu ɗan wuta guda ɗaya ba. Annabi baya farin ciki da ɓacewan mutum ɗaya. Shi yasa Allah ya mai wani irin take, kuma annabi ya cancanta da wannan take, kuma haka manzan Allah yake. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Tabaraka wa ta'ala ya siffanta manzon Allah da wata irin siffa ta tausayi. Ya ce laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku yake, jinsinku ɗaya, mutum ne yadda kuke mutane, ɗan uwanku ne, kuna zaune da shi, kuna tare da shi, kun san ɗabi'unsa. Annabi ya kasance azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku damuwa yana wa annabi nauyi. Duk abin da zai sa ku shiga damuwa annabi baya son shi. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine manzon Allah. Kai ma ka yi ƙoƙari ka zama irin koyin ka ya zama dawa da manzon Allah, ka zama irin manzon Allah a wajen tausayi, ka zama almajirinsa kenan, ka zama mabiyinsa kenan. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku damuwa annabi wannan abin yana damu manzon Allah. Harisun alaikum bil mu'minina, annabi yana kwaɗayin ku yi imani, yana da matuƙar kwaɗayin ganin kun yi imani. Ra'ufun rahimun, sannan mai jin ƙai ne mai tausayi. Jama'a wannan shine manzon mu annabi Muhammad. Duk wanda kaga ya aibata manzon Allah bai san manzon Allah bane, ko kuma tsagwaron ƙiyayya ce. Amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce siffarsa. To kasancewa waɗannan kafirai duk da ana yaƙi, an jejjefi annabi, an zuban masa da jini, an zo yaƙi an jefa shi a rami, an kare masa haƙori, an yi masa abubuwa, amma har yanzu annabi yana baƙin cikin rashin musuluntarsu. Sai Allah ta'ala ya ce wala ya hazunka allazina yusari'una fil kufr, kada waɗanda suke gaugawa suna saurin shiga kafirci ko suna gaggawan aikata aikin kafirci, kada su fusata ka, kada ka bari su ɓata maka rai ya kai annabi Muhammad. Kada ka bari su fusata ka su ɓata maka rai. Dan mutum ya zaɓi kafirci bayan ga imani, ya zaɓi duhu bayan ga haske, ya zaɓi gumaka bayan ga alƙur'ani ga Allah, to wannan kada ya fusata ka ya ainihin ɓata maka rai. To wannan Allah ya faɗa mai wa zalika min shiddati hirsihi ala nas, wannan saboda tsananin kwaɗayin manzan Allah ga a zo a yi imani. Muna gane wannan ko? Wato ya kasance yana ɓata mashi rai, ai ya hazunuhu, yana ɓata masa rai, mubadaratal kuffari ila al mukhalafati wal inadi wa shiqaqi. Abubuwan da kafirai suke yi na gaggawan shiga kafirci da saɓawa gaskiya, mukhalafa kenan, wal inad da taurin kai da kuma ainihin saɓawa a shiqaq, yana ɓata wa manzon Allah rai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashi manzansa annabi Muhammad, ya ce abin da ake yin nan kada ya dame ka. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce wala ya hazunka zalika, kada wannan ya ɓata maka rai. Innahum lan yadurru Allah shay'a, kafircin kafirai ba zai cutar da Allah da komi ba. Dan kafiri ya kafirta to baya ragar Allah da komi. Dan mumini ya yi imani bai ƙara Allah da komi. Muna ganewa? Wancan hadisi da ke cikin al'arba'unan Nawawi wanda Allah ta'ala ya ce ya ku mutane, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Allah ta'ala ya ce ya ku mutane, da na farkon ku annabi Adamu kenan, da mutum na ƙarshe da za a yi, aljanunku da mutanenku gaba ɗaya ku taru, zuciyarku ta zama irin zuciyar wanda ya fi ku tsoron Allah. Kaga manzo Allah kenan ko? A ce duk ku zama haka. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'an, haka ba zai ƙara mulkin Allah ba, ba zai ƙara mulki na da komi ba. Yadda mulki na yake dai haka yake, yadda nake dai haka nake. Mulki na ya kai makaryar tuƙewa, ya kai iyakarsa, bai buƙatar wani ya dafa mai dan ya ƙaru, ko in wani ya janye dan mulkin Allah ya ƙasa, babu wannan. Jama'a muna gane wannan? Ya ƙara cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi afjari rajulin wahidin minkum, da na farkonku da na ƙarshenku za su taru, aljanu da mutane, Zuciyarku ta lalace, ku koma irin zuciyar wanda ya fi ku fajirci. Mu ɗauka shaidan kenan ko? A ce duk ku zama kamar shaidan gaba ɗayanku. Ma na ƙasa zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai rage komi a cikin mulki na ba, in ji Allah. Sai ce illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai abinda allura za ta rage idan an shigar da ita cikin teku. Teku wannan ma an yi misalin ne don mu gane. Mu ɗauko ruwa a bokiti, mu ɗauki allura mu tsoma, abinda ta rage ya yawan shi yake? Eh? Ka ɗauki allura ka sa a bokiti, ka tsoma ta, sai ka cire, me za ta rago? Ba komi ko? Allah gwanin misali. To sai aka ce yanzu ba bokitin ruwa ba, teku. A ɗauki allura a tsoma a teku a ciro ta. Idan alluran nan ta rage wani abu, to lalacewar ku za ta rage wani abu a mulkin Allah. Idan ko wannan allura ba ta iya rage komi ba, to lalacewar ku gaba ɗaya ku taru ku lalace baya rage komi a cikin mulkin Allah, ba abin da zai rage. Ai Allah gwanin misali. Na dai san wannan, ai in dai mutum na da rabon ya gane, ba wai zai gane ba, ya me ya gane, in dai akwai rabon gane ba. So don haka aka lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa innahum lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komi ba. Abin da ya sa Allah ya bar su suna yin abin da suka ga dama, yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah yana nufin kada ya ba su wani rabo a lahira. Allah baya nufin su da rabon lahira. Muna ganewa? Idan Allah baya son bawa da rabon lahira, bawa ya ta yin abin da ya ga dama, Allah ya ƙyale shi. A wautarsa sai ya yi zaton ya gagara. A wautar bawa zai yi zaton ya me? Ya gagara. Amma babu wanda ya gagari Allah, babu wanda ya isa ya gagari Allah. Eh, ba wanda ya isa. To kaji, so don haka nan yake cewa Allah yana nufin kai ya ba su rabo a wannan duniya. Ai hikmatuhu fihim, hikimar Allah cikinsu, annahu yuridu bi mashi'atihi wa qudratihi, da nufin Allah da ikonsa yana nufin Allah ya ja'ala lahum nasiban fil akhirah. Allah yana nufin kada ya sanya masu wani rabo a nan gidan lahira, ya zama ba su da wani rabo. In an tafi lahira ba su da komi. Walahum azabun azimun, suna da azaba mai girma. Wanda kaga yana kafirci, ka tausaya masa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce idza mararta bi qabri mushrikin, idan ka wuce ta kabarin mushriki, kana tafiya sai ka wuce kabarin wani mutumin da ya mutu yana bautar gunki ko yana bautar wani Allah, Annabi ya ce fa bashirhu bin nari, ka ce ina maka bushara da wuta. Fa bashirhu bin nari. Duk mutumin da ya mutu a kafirci, kowa ya tsaya masa, kowa ne ne shi, sai Allah ya ƙona shi in dai ya mutu yana shirka. Wallahi ka kiyayi guru, ka kiyayi laya, ka kiyayi aje dodo, ka kiyayi camfi, ka kiyayi tsafi, ka riƙe tauhidi, ka riƙe aƙida, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah. Muna gane wannan? Yawwa, akwai wani hadisi kafilaya, hadisi ne in ka fahimce shi ba ruwanka da laya. Eh, hadisin da Annabi ya ce a turidu an yalina kalbuka wa tudrika hajataka, shin kana so zuciyarka ta yi sanyi? Kana so duk bukatunka na duniya su biya? Duk abin da ka tasa gaba ka samu nasara? Mai neman promotion, mai neman aikin yi, mai neman kaza, mai neman, kana son buƙatar ka ta biya? Menene amsa? Eh, ko ba ba? Sai Annabi ya ce irhamil yatim. Aiki uku Annabi ya baka, in ka yi za ka samu nasara. Na farko Annabi ya ce ka ji tausayin wa? Maraya a cikin zuciyarka.
Ya zama a zuciyarka kana tausayin maraya. Ɗaya kenan. Wamsaha ra'sahu, idan ka ga maraya ka shafi kansa shafa na tausayi, shine wamsaha ra'sahu. Na uku, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi cikin abincinka, ba ka cinye abincin shi ba, a'a, ka ciyar da shi cikin me? Cikin abincinka. Idan ka yi haka, yalin kalbuka, yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi sanyi, wa tudrika hajataka, bukatunka za su biya kakaf, in dai ka yadda da wannan magana ta manzan Allah. To kai da kake da wannan hadisi, mai haɗa ka da boka? Ka je ka ga boka baƙiƙirin, sai datti, ga ƙazanta, ga yunwa, wai wannan mayunwacin wai shi ka zo neman buƙata wurinsa. Kai, da ufar talibu wal matsalubu, da ufar talibu wal matsalub. Eh, mutum ya ta wahala da katon banza, kuma haka zai ta yi. Wanda Allah ya jarabce shi da kafirci da shirka, haka zai ta yi. To kaji, wani ina koyar da yara a garin nan, atata da ƙyar ake samu 15,000 na albashin malam ya fito mai koyar da yara, da ƙyar sai a kai 10 ga watan gaba ba a biya na baya ba. Ana ganewa? Amma boka ba, ina da boka, shi bokan abin da ya faɗa shi ake yi. Shi ne aka kai wa boka motar nan 406 sabuwa gal, aka kai wa bokan. Bokan ya ce a maida, waɗanda suka kawo ya ɗauki 50,000 ya ba su kyauta, ce su maida, ai ya san yadda muka yi da shi. A bai so ya wuce nan. Ai in baka share masallaci ba, har gidan giya sai ka share. Are kuwa. To kaji, shikenan, ce a maida, kuma aka maida. Kuma bokan nan ya ci gaba da tsula tsiyarsa yadda yake so, ya rena mutane, abin da ya ga dama ka suke kawo mashi. A cikin garin nan aka aje shi, cikin garin nan, tsakiyar gari, tsakiyar gari. Liman bai da gidan zama, amma boka an kama mashi gida a tsakiyar gari. Ko ba haka ba? Bahaushe ya ce sa'a ta fi mai, ta fi sammako. Su mutane ba abin da ya shafi Allah ko manzan Allah ne gabansu ba, mafiya yawansu. Ana ganewa? Akwai wani wanda muka yi karatun allo, shi muka yi tsangaya, mu dai a baƙaƙe muka same shi, a babbaƙu kuma a nan muka bar shi. Tun da nake duniya ban taɓa ganin mutumin da bai da basira irin wannan. Shi kullum wuri ɗaya yake, kuma ya fi kowa cin abinci. Tsokanarsa muke yi kullum, ka san almajirai, ka san tsangaya, kullum haka yake. Kowa ya karatun da zai yi ya bar makaranta, yana nan dai aka bar shi, ba dai jiya dai yau, ba dai lashai a yuzkar. To amma idan mutane ba su da basira, in ka karanta su kawai sai kai ta kwantar da su. Wani lokaci aka gaya mun ai ya zama babban mutum. Ya ce babban mutum ya aka yi? Har inda yake na je, wasu mutane ya aje ba a shiga wurinsa, ya zama wani babban boka. Tun da gashi dogo ne, mai jiki, ga kasun ba, yaro ƙarami fa, amma suna mai kallon babba. Ya zo ya zauna a ce wai malam yana gana da wai bai magana, malam bai magana. Na duba na ga wanda ya kasa gane babbaku, wai shi ne waɗannan mutane ke zuwa suna faɗuwa gabansa. Motoci sai wanda ya ga dama hawa, gida in ka gani ya samu kuɗi na fitar hankali. Wato ai ya sauka daga me? Ya sauka daga layi. Yaushe ya karatun, yaushe ya gane karatun, me ya gane? To amma mutane in dai za ka kulla wancan da wancan, in fa kai ka yadda in na baka gishiri, gishiri in kulla maka shi a leda in baka in ce yana maganin kaza, in ka yadda shi kenan sai maka. Sai ka ɗauka wani wani ne ni, alhali baka san burga ba ce. To fa haka ake. Kada ka yadda Ka sauka daga hanyar Allah. Kada ka yadda wani ya raba ka da tauhidi ya ɗora ka akan shirka. Jama'a, muna ganewa? Kada ka yadda, ka tsaya kan tauhidi. Kuma duk jarabawar da za ka shiga, duk ƙalubalen da za ka samu, yau kana sauka daga layi, abubuwa da yawa za su zo. Duk irin wannan abin, duk wanda ya zama tsangaya da yawa ai ya iya su, ko a yi abu kaza, a yi abu kaza, duk kowa ya iya. To amma wa'innan abubuwa ne da an yi su ne kawai dai yanayin zaman tsangaya. Amma hakikatan karatun addini, Allah ya saukar da Alkur'ani ne don mu yi aiki da shi. Wannan shine hadha huwa al-asl. To wanda ya sauka daga kan wannan, kaga ya ɓace. To wannan haƙuri da ake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafircin kafirai, gaggawar da suke wurin kafirci, kada ya fusata manzon Allah. Manufar Allah a kansu, mashi'arsa da ikonsa a lahira, ya zan ba su da rabo. Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirati, ya zama lahira ba su da wani rabo, ba su da komi a lahira. Wa lahum azabun azim. To daga nan sai Allah yake cewa, yana ba mu labari, labari tabbatacce, ya ce innal ladhina ishtarawul kufra bil imani, lallai waɗannan waɗanda suka musanya kafirci da imani, suka ba da imaninsu suka karɓo kafirci, suka canja imani suka rungumi kafirci. Eh, ana gane wannan ko? Ai istabdalu hadha bi hadha, suka canja wannan da wannan, suka ba da imani suka karɓo kafirci. Lan yadurru Allah shay'an, ba za su taɓa cutar da Allah ba. Wato in ka gyaru kanka, in ka ɓaci kanka, ai mun gane magana, shi ne magana Allah. Eh, idan aka je lahira, a nan ne za ka gane ko wa yau mai addu zalimu ala yadaihi yaqulu ya laitani takhastu.
يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalumi zai damƙi yatsansa yana cizo. Azzalimi a nan wanda ya kafirci, wanda ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wani. Allah ake bauta, shi sai ya bauta wa saniya. Allah ake bauta, sai ya bauta wa Lata da Uzza. Allah ake bauta, sai ya bauta shehunnai. Allah ake bauta, sai ya bauta wani Allah. Ya zama azzalumi, dan babu azzalumi irin wanda yake shirka da Allah. Shi yasa inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce zalunci mafi girma. To wa yawma ya'addu zalimu ala yadihi, ranar da azzalumi zai ciji yatsansa, ya ƙulu ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, yana cewa kai co, ina ma da na bi hanyar manzon Allah, ina ma da na bi tauhidi, ina ma da na yi musulunci. Ya wailata, kai co na, lam attakhidh fulanan khalila, da na sani da ban yi aboki da wane ba. Kamar ka ce me ya faru? Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, haƙiƙa ya ɓatar da ni daga ambaton Allah, daga bin Allah, bayan ambaton Allah ya zo gare ni. Waye ziga ka? Shaidan. Wa kana shaytanu lil insani khadula, shaidan mai yawan tabarwa ne ga mutum. Ba mutumin da zai bi shaidan face shaidan ya tabar da shi. Jama'a, muna gane wannan? Allah ta'ala yake cewa suna da azaba mai girma. Don haka waɗanda suka canja kafirci, suka canja imani, suka anso kafirci, lan yadurrullaha shay'a, ba za su cuci Allah da komi ba, walakin yadurruna anfusahum, kansu suke cuta, walahum azabun alimun, suna da tarin azaba Suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Allah ta'ala ce wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum. An karanta wannan?
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah ta'ala ce wala yahsabanna allazina kafaru, waɗanda suka fanɗare wa Allah, waɗanda suka kafirce wa Allah, kada su yi zato, kada su yi tsammanin annama numli lahum khairul li anfusihim, wannan jinkiri da muke musu nan duniya kamar alheri ne. Mutanen Annabi Nuhu ba a jinkirta musu shekara 1050 ba? Daga ƙarshe fa, eh? Ya aka ƙare? Ai roƙon Allah ya fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Waɗannan 'yan shekara 1050 kenan. Allah yana haƙuri da su, Allah yana kallon su, sai da aka shekara 1050, shekara 950, Allah yana kallon su. Da al'amarin ya zo yanzu kawai sai dai tashin zance, amma an riga an wuce. Haka nan Fir'auna ai ya daɗe yana yi ko? Da Annabi Musa ya masa addu'a, Allah ya ce kada ujibar da'awatu kuma fastaqima, addu'a ko an karɓa, amma ku je ku jira. Idan kuma kuna jiran, kar ku koma cikin ɓanna, kar ku zama irin maɓannata kamar su. Daga ƙarshe fa yau labari kawai ake na Fir'auna, amma Fir'auna ya zama me? Ya zama labari. To waɗanda suke kafirci a yau ma su sani, inna ma numli lahum liyazdadu ithman, muna musu wannan jinkirin ne don su ƙara tara laifi, su ƙara tara laifin da suka yi wa Allah. Kada su yi zaton cewa annama numli lahum khairul li anfusihim, muna musu jinkiri ne dan alkhairi. A'a, inna ma numli lahum, muna musu wannan jinkiri ne liyazdadu ithman, dan su ƙara laifi akan laifi. Walahum azabun muhin, suna da azaba wulaƙantatta idan alkiyama ta tsaya. Kamar faɗan Allah ne, a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati. Allah ta'ala ya ce a yahsabuna, shin kafirai suna zaton annama numidduhum bihi min malin wa banin, abinda muke tuttula musu na dukiya, sun iya kere-kere, suna da arziki iri-iri. Menene kafirai ba su da shi a duniyan nan? Ka duba gani, babu abinda. Amma Allah ya ce duk ba alheri ba, duk ba alheri ba. Kuma ko a nan kafin ka ga mota ɗaya ta musulmi, ka ga 10 ta kahiri. Muna gane wannan? Akwai wanda ya taɓa ce min kalma da kalma, ya fito ya ce min, wai malaman nan a ina kuke samun kuɗi? Wala kalma da kalma, jazakallah khairan. Wai malaman nan a ina kuke samun kuɗi? Ka san wani yana na yana ƙirga rigunanka, wani yana na yana ƙirga duk abin da kake a rayuwa. Jama'a muna ganewa? Ai ciwo ne na bala'i da ya kama al'umma, da yake mun taso cikin talauci da fatara, ƙasar cikin talauci ake da fatara, sai muke sa wa juna ido. Amma yanzu misali a Saudiya, don an ga mai koyar da addini da arziki, ai ba a damuwa, saboda ƙasa ce da kowa bai tashi ba cikin yunwa. Amma nan kai mayunwaci, ni mayunwaci, ba dole a samu hasada ba? Kowa yana fama da fatara. Wala abin da yake cewa, wai malaman nan ina kuke samun kuɗi? Saboda kawai mota ta tsufa, An sayar, an cika, an canja wata. Sai na ce mishi, "To, ka zo gobe da safe zan maka bayani." Sai ko gashi. A yana so ne ya je inda nake samun kuɗi, shi ma ya je ko. Muka zauna a bakin hanya, duk motar da ta wuce muna kirgawa, waye mai motar nan? Mr. Wani. Sai da muka ƙirga mota sama da 30 ta waɗanda ba musulmi ba, sannan motar wani mutum alhaji guda ɗaya ta wuce na musulmi. Sai na ce mishi, "Yanzu duk waɗannan baka baƙin ciki sun hau mota, waɗanda suke wa Allah shirka, suna cewa Allah yana da ɗa, suna zagin Allah, sun hau mota sun ni'imtu, duka bai dame ka ba a zuciya, sai wanda zai bauta wa Allah tare da kai a masallaci shine kake damuwa da ni'imar da ya shiga?" Ai ba wai haka bane, amma malamai ne mun ga suna fantamawa. Kaga dai har yanzu bai tuba ba, ko ba haka ba? An mai yadda zai gane, amma bai tuba ba. Ka zo ka hau titin nan ka fara ƙirga motoci, sai ka ƙirga mota 100 tasu, baka ƙirga 10 tamu ba. Ai muna nan muna wa juna bakin ciki. Ko mukami aka ba ɗayanmu, sai mun matsa sai an sauke shi. Ko baka gane ba? Ba nan al'umman mu ta matsa ba, babu tsaro, a sauke Badaru, a sauke Badaru. Aka yi ta rubuce-rubuce da maganganu, aka sauke Badaru. Wanda aka kawo, tsaron gaba ya ko baya? Babu abin da ya canja. Sauke Badaru bai canja matsalar tsaro ba a dai Najeriya, bal karuwa ma ya yi. Wasu wuraren da babu abin ya je yanzu. Ba a daina kama mutane ba, ba a daina kashe mutane ba. Badarun ya koma gida ya zauna, hankalinku ya kwanta. Haka halinmu yake. Muka zo muka tasa Matawalle a gaba, tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawallen Maradun, mun tasa shi a gaba. Ɗan ta'adda ne, ba ka da dalili, ba ka da wata hujja. Daga zaran ɗan siyasa ɗan uwansa ya masa yarfe, sai ka hau kan yarfen ka zauna. Haka Allah ya ce maka? Haka manzo Allah ya ce maka? Ba ka da wata hujja da za ka iya gabatarwa. In aka ce me dalilin ka, sai dai na ji gawa ne, na ji gawa ne, amma babu dalili. Kuma yanzu ba shi bane gwamna, ko gwamna ne yanzu? Ba gwamna bane. Bello Matawallen Maradun a sauke shi, wane ne? Idan ma an sauke shi, wa za ka kawo? Ana iya sauke shi a kawo arni, kuma ba abin da zai canja a zahiri, tunda ba nan ne matsalar take ba. Alhamdulillahi, kwanan nan wani sanata daga Zamfara, kuma mai wa'azi ne sanatan, ya fito ya yi wani bayani da yawan kun saurara. Kaga in Allah yana so ya wanke ka, sai ya kawo wani dalili. Cikin bayanansa yake cewa lokacin da shi wancan Bello Matawalle yake gwamna, ya bi iya hanyar da zai biya, kafa kwamiti na su sanatoci don a kawo matsalar tsaro iya ƙarfinsa. Kuma abin da aka rubuta na report, su suka ɗauko da kan suka kawo nan, aka ɗauka aka aje shi a gefe guda. To amma yanzu shine da laifi. Mai laifi bai yi laifi ba sai mara laifi. Haka muke. Idan yau da ɗan uwanmu zai samu wani mukami, mun kama zagin shi kenan, mu yi ta fitinarsa, ba addu'a, ba soyayya, ba fatan alkhairi, so muke kawai a sauke shi. Ni kaɗai wallahi ina tambaya kaina, ni wannan Bello Matawalle ba da wata masaniya can da shi. Ina tambaya, wai Bello Matawallen nan me yawa mutanen arewa? Me ya maka? An ba shi minista, ƙaramin minista, minister of state, amma mun tuhume shi mun dare da rana. Jama'a, mu gyara ɗabi'unmu akan hassada da baƙin ciki da gilli. Haka muke, ba daidai ba ne. Allah ya ji kan Pantami, ba dan ya mutu ba. Pantami an kai hari, Pantami bai yi kuka ba. An kai hari, ina Pantami? Pantami ministan tsaro ne? A'a, minista ne na communication. Kuma a cikin ɓangarensa sai da ya ba da yadda za a yi duk wani layi da aka yi kira da shi, za a iya gane wanda ya kiran, a gane inda yake, a ɗau mataki. Da yake ba matakin ake son ɗauka ba, ba ya aiki da shawarar Pantamin ba. Ka ji hirar da ake da shi. Amma duk abin da ya faru a ƙasar nan, Pantami. A yau wannan taron namu gashi mun wuce 100, ɗari nawa ma? Ka ce a baka mutum 10 da suka san sunan ministan da ya canji Pantami, sunan shi kawai, mutum nawa ya sani?
To yanzu hankalinku ya kwanta, an cire shi an ba naku. Ku je ya baku abin da zai baku, an muku yadda kuke so, ko ba haka ba? Yanzu naku aka ba, sunan shi sai ku gaya mana sunan shi ma, kuma ku faɗa aikin da yake yi. Ya kamata mu gyara wannan gwamnati da ake yi, da aka kawo ta da sunan Muslim Muslim. Musulunci aka yi aiki da shi aka kawo ta da ƙarfin musulunci, amma yau sama da kaso 70 na waɗanda aka ba mukami ba musulmai ba ne. Waɗanda suka yi abin irin su Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina hafizahullahu ta'ala, su kan sun fito sun ce an zalunce su, an musu ƙarya, an cuce su. Su da suka jagoranci abin, Supreme Council ta koka for Islamic Affairs, saboda su ne sanadiyar wannan abin da aka yi. Su kan sun koka. Kaso 70, ina adalci ga musulunci? Sama da kaso 70 na mukamai su aka ba. Kura da shan bugu, gardi da amsan mai kuɗi. Amma har yanzu muna wa juna baƙin ciki. A ɗauki riga a baka sadaka, sadaka wai idan ka sa wani kamar ya haɗiye ka. To in ka ga mutum na karɓar sadaka, ai bai kai ba, bai kai ba. Shekai malaman nan fa, wanda yake rigima da ɗan uwansa akan tsumma, akan tsumma, to ina zai samu wani ci gaba ya mashi farin ciki? Ba daidai ba ne. Muna gani jama'a, ba daidai ba ne. Idan 'yan uwanmu aka samu wani abu, mun ci gaba da ka duba kwanan baya, wani abu ya taso ɗan ƙarami, yanda muka yi wa Sanata Barau Maliya, muka mai ca yadda ka san ba ɗan uwanmu ba. Su kuma waɗancan har yanzu da ake duk wanda ake kaiwa EFCC a bayyana dai 'yan arewa ne masu ɗan wani ta cewa a arewa su ake kaiwa. Wannan abu ne a zahiri, su ake kaiwa saboda waɗancan suna da hanyar kare 'yan uwansu. Gwamnonin Inyamurai ne fa suke kare Nnamdi Kanu ɗan ta'adda. Gwamnonin Inyamurai suke kare Nnamdi Kanu tunda ɗansu ne, ko ka ce su suka sa shi, da haka suna kare shi. Har ɗaya daga ciki yana tsaurin ido, yana tsallakowa, yana neman alfarma a ɗauke shi daga prison na Sokoto a dawo da shi kusa da su. Ni da za a shawarce ni, ai Nijar ma aka yi da shi wallahi. Don haka suna da'a ma 'yan uwa, amma mu haka muke? A'a. Pantami ya yi kaza, Pantami ya yi kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Don an sauke shi, kai ka je ka yi. Kuma ina mai tabbatar muku, ba fata nake mana ba, wannan da aka matsa mawa, wannan Bello Matawallen da aka matsa mawa a sauke shi, ko bari a sauke shi, sai an kawo wanda ko mutuncinka baya gani, ko mutuncinka baya gani. Duk wanda aka bashi wani abu, dan uwanmu musulmi, sai mun koma muna zagin shi, sai mun koma muna cin fuskarsa, sai muna cin duk duniyarsa. Ni al'ummar mu na riga na saki da ita tun da naga tana bakin ciki da liman ya ci abinci. Limamin da ke ba su sallah so suke su gan shi ya rame. Yawwa, to liman kenan a rame, ya zama kamar kashi ƙwarangwal. Wannan abin da kuke haka yake, liman ya rame. A to ba limamin bane ni? Ai kaga zan sani tunda ina cikin system din, kuma ina limanci tun shekara 18, ina limancin juma'a tun ban wuce shekara 20 ba. Kaga ko abin da ake a ciki, duk wata dambarwa da ake a ciki gwargwado, in dai ina da basira ai na gane ta. Ya za a yi liman ya sha wahala? In an ma mutuwa ka sa shi gaba, in ka shiga bala'i ka ce liman a yi kunuti, to ba a yi, an ƙi a yi kunutun. To sai me? Bawan ka ne ni ko leburan ka ne ni? Ai ba kai za ka sa ni ba. Ashe liman na da amfani, ya iya kunuti. Ya kamata mu gyara. Wallahi da za a samu wani limami, kwanan baya aka kawo jerin fastoci da rabaran rabaran, wani yana da $200 million, wani yana da duk gaya nan.
Abin da suka mallaka, ba ni tsammanin akwai liman mai biliyan 1. Ban zaton haka. Liman mai biliyan 1, in ma akwai ban san shi ba. Liman mai 1 biliyan naira, ba dola ba, tashi, ban san shi ba. Bi ma'ana dai limamanmu mabarata ne, ba su da shi, sai sun neme da za su. Amma a haka wani abin da yake so, in an baka sadakar riga ka ɗinka, saboda in ka ɗinka za ka yi kyau, shi ko bai so ya ga ka yi kyau. Da fa ne ake cewa in an gama ta gurguwa ya ce wannan ta liman ce ko ta sumalan ce. Wancan zamanin fa jama'a ya wuce. Kai ma ka san da fa can, ka kalli zamanin ka gani. Su ba ma jin daɗin yadda muke ga 'yan uwanmu musulmi suna kyarar 'yan uwansu a gwamnatance, a wajen addini, a ko'ina. Ɗan uwanmu in aka ba shi mukami a gwamnati, mu masa fatan alheri, mu rage. Ban ce kar a soki rashin daidansa ba, amma mu rage, mu riƙa kallon waɗancan ya suke yi, waye cikin waɗancan yake fitowa yana sukan nashi, yana cin mutuncinsa? Ba su yi. Yanzu akwai mukamin da za a ba wani a cikinmu, ko da aikin yi yaranmu za su samu. Duk sanda aka yi wani abu sai ka ce Allah ya ji kan Dikko Inde, Dikko Inde wanda ya zo daga jihar Katsina. Wani abun ba a faɗi ne, amma ya taimaka wa wannan al'umma a damar da Allah ya bashi. Ana ƙirga shi mutumin da ba a taɓa samun wanda ya taimaki al'ummanmu ba kamar shi a wannan inda ya samu. Da kowa yadda duk inda ya yi a lokacin rayuwarsa da yake kan wannan mukamin, da kowa ya samu mukami yana kwatanta irin nashi, da ba haka ba. Ana ganewa ai, ba komi za ka zo ka faɗa a nan ba, amma na san kun fahimci maganar. To kaga yawa al'ummarsa amfani. To amma ina mutanenmu, daga ran da ka tsoma ƙafa, to daga ran nan zagi, cin mutunci ya kama kenan. Mu gyara, mu yi wa juna fatan alkhairi. Muna gane wannan ko? Mu yi wa juna fatan alkhairi. Ka ɗauka a zuciyarka in Allah ya hore maka za ka taimaki dan uwanka. Ka sa haka a ranka. Ka daina kallon abin da Allah ya yi wa wani, daina gani. Allah nan da ya bashi, ƙofarsa a buɗe take, babu wanda ƙofarsa take a buɗe ba mai gadi ba mai tsaro sai Allah. Kana zuwa shiga za ka yi kawai ka faɗi bukatunka. Sannan idan kana ganin wani Allah ya bashi mukami bai dace bashi ba, tuhuma Allah kake, kana tuhumta Allah ne, ko ba ka ba? Ya Allah, me yasa ka ba wani arziki, gashi ɗan gajere da shi misali, ko wani kaza ka bashi arziki, me yasa bai iya kaza ba? To al'ummar mu ta gyara. Wani abun ba zai faɗu ba, nakan ce wani abun ba zai faɗu ba saboda ana buƙatar sirri. Amma da za a buɗe maka wani abun ka ga abin da wani ya yi, to da ƙila in kana tuhumar shi za ka daina tuhumar shi. Kuma ga mu da saurin cin fiska da cin mutunci. Wasu sun ɗauki layi suna ta zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya cire abokinmu alkali daga wa'azi a jihar Yobe. Alkali ya yi wasu maganganu wanda suke na kurakurai. A kuskure ne ya yi mana, ba mutum ba ne. Akwai kurakurai cikin maganarsa, waye baya kuskure? To kurakuran da ya yi sai aka janye shi daga jihar gaba ɗaya, daga tafsirin sai aka janye shi. Sai aka fara zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Me dalilin sa ba a sani ba. Ashe faɗa ya tare mashi babba, shi a yi faɗan da shi, shi kuma ya kawo shi aji. Amma da yake mutum bai yi bincike ba, kuma misali abin da yake faruwa tsakanin manyan malamai ya dace kowane irin mutum ya sa baki. Har ka duba babban malami dattijo da farin gemu kana zagin sa, ba a ce baya da kurakurai ba, ba a ce bai da laifi, amma wai mu ba mu da wata hanya sai dai muna ga babu wanda ya wuce zagi a wurinmu. Wai jama'a suna ganin shekara 50 wasa ce, shekara 60 wasa ce, shekara 70 wasa ce.
Dole sai ka zagi mutum? Idan bai maka ba, misali yanzu da nake karatun nan, in ban maka ba, ba sai ka saurare ni ba. Amma ba ka da buƙatar dole ya ka zage ni, ba buƙatar haka nan, dan baka samun lada in ka zage ni. In ma baka samu zunubi ba, to baka samun lada, to me amfanin shi? Jama'a, muna gane wannan? In malami wa'azinsa ya maka, ka saurare shi. In bai maka ba, scrolling ka wuce, ka je wajen wanda ya maka ka saurare shi. Ni na kan ɗauki abun nan sauƙi gare. To amma wani sai ya ɓata mintin shi 30, wannan malamin da kuke gani kaza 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 ne. Ka daina bata kanka lokaci, ka yi abin da ya kawo ka duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mun. Wannan shine dalilin zuwan mu duniya. Allah ta'ala ya ce abin da kuke gani a wajen kafirai na arziki, Allah ya ce mun ba su ne don mu jarabce su. Kar ku yi zaton muna gaggawan ba su alkhairi ne. A'a, ba alkhairi ba ne. Allah ta'ala ce fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Sanastadrijuhum.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce ka ƙyale ni, barni da wanda yake karyata wannan labari, barni da mai karyata alqur'ani. Sanastadrijuhum, za mu yi musu talala. Allah ya ce ta inda ba su sani ba. Talala ce Allah yake musu. In dai wannan duniya ce, kamar yadda annabi ya faɗa ne, inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da arzikin duniya, yana ba da kuɗi ga wanda yake ƙauna da wanda baya ƙauna. Wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Amma imani Allah bai ba da shi sai ga wanda yake ƙauna. Kai Allah ya baka imani, ya nuna Allah yana me? Yana ƙaunarka kenan, sai ya baka imani. Sai kuma kana tuhuma Allah dan me bai baka kuɗi ba? Wancan kafirin da ya ba, Allah ya ce talala nake mashi, talala mai kamar sake, zan kama shi ne. Wannan abin da ka gana bashi, giya zai sha, lalata zai yi, abubuwa zai ta yi wanda zan ƙara kama shi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce kai musu jinkiri, kamuna mai ƙarfi ne. So idan kaga kafiri yana wadaƙa, ayya, ai ba jin daɗi ba ne, na wani lokaci ne, yana mutuwa ya shiga bala'i. To kaji, Allah ka sa ba mu za mu shiga talala ba. Eh, don talala ba daɗi. To kaji, Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum.
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Sai ya ce
إنما يريد
Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كارهون.
Wa hum kafirun. Allah ta'ala yake cewa wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Yawan ‘ya'ya da yawan dukiya na kafirai, Allah ya ce kada ya burge ka. Abin da ke hannunsu don suna hawa furado furado ko suna mulki ko suna da jirage, Allah ya ce kada ma ka kai hankalinka can, kada ya burge ka. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so ya musu azaba ne da wannan dukiyar nan duniya, ya azabtar da su da ita. Wa tazhaqa anfusuhum, ransu ya fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Yanzu kai da Allah bai mai da kai kafiri ba, baka gode wa Allah ba? A ce Allah ya karɓa musuluncinka ya baka kuɗin duniya, wane kake so? Zaɓi ɗaya, da musulunci da kuɗin duniya. Don Allah za ka zaɓi dukiyar duniya? Sai Allah ya ce wala tu'jibuka, kar ya baka sha'awa ma, kada ya burge ka abin da ke hannunsu na dukiya da 'ya'ya. Allah yana so ya azabtar da su da shi a nan duniya. To kaji, a wata ayar Allah ta'ala ya ce ma kana Allahu Liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ta'ala ya ce bai kasance ba zai kyala muminai akan abin da suke a kai, kowa a bashi kawai ai ta tafiya sakaka, hatta ya mizal khabitha, hatta yumayyizal khabitha, sai Allah ya tankaɗe, sai Allah ya rairaye, sai Allah ya tantance al khabitha, sai Allah ya ware na banza da na ƙwarai, na gari da mugu, mumini da munafiki, sai Allah ya tankaɗe, sai an gane. Allah zai jeho jarabawa a gane waye na Allah wanda zai iya ba da kuɗin sa ya addini, waye na Allah wanda zai zo a bauta Allah da shi, waye na Allah wanda za a jihadi da shi, waye na Allah. Allah ya kawo jarabawan ne da a gane, hatta ya mizal khabitha min at-tayyib. Ai la budda an yaqi da sababan min al-mihna, dole Allah ya kawo wata jarabawa, ya zaharu fihi waliyuhu, a gane na Allah, wa yafdahu fihi aduwahu, maƙiyin Allah ma ya bayyana, ya arifu bihi almu'mina, a san waye mumini as-sabir mai haƙuri, a san kuma wane ne almunafiqul fajir, waye munafiki, waye fajiri. Ai sai Allah ya girgiza a gane, ai a gane wane, a gane wane. Ya'ani bi zalika yawma Uhudin, ana nufin ranan faɗan Uhudu, a lokacin da Allah ya jarabawa, ya jarabci muminai, fa zahara bihi imanuhum wa sabaruhum wa thabatuhum, imaninsu da haƙurinsu da tabbatuwarsu ya bayyana, wa jaladuhum, da cijewarsu, to kaji ya bayyana, wa ta'atuhum lillahi wa rasuli, da kuma da'ar da suke wa Allah da manzansa, wa hataka bihi sitral munafiqina, nan ne Allah ya bankaɗo sirrin munafikai, aka gane su. To kaji fa zahara mukhalafatuhum, saba wadda suke wa manzan Allah ya bayyana, wa nukuluhum anil jihadi, gazawarsu a wurin jihadi ya bayyana, aka gane su, aka gane su wane ne. Shine ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya bambanci, ai ko mayyaza bainahum bil jihadi wal hijra, Allah ya bambance da jihadi da hijira. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, Allah bai kasance zai nuna muku gaibi ba. Yanzu nan gaba ɗayan mu akwai wanda ya san zuciyar wani? Babu ko? To haka zamanin manzan Allah, kowa ana ganin sa na Allah ne dan an zo an tari gaban manzan Allah. To Allah sai ya bar abin haka. Da Allah ya tashi sai ya jeho jarabawa da ta bayyana, aka gane to wani dama hawan feda yake yi, to yanzu an gane shi. Da wannan abin da ya faru a Uhudu bai faru ba, da ba a gane wani an gane wani ba. Waɗanda suka ba da jikinsu aka yi ta sara har aka kashe su, an gane wane da wane lalle na manzan Allah ne, masoya annabi ne na gaskiya. An fahimci wannan ko? Da wanda suka ba da kansa aka yi ta sara don su kare manzan Allah, duka an gane masoya manzan Allah ne. Sai kuma waɗanda suka tsere, kuma tserewa irin ta tun ma kafin a fara yaƙin sun gudu. Bi ma'ana ba za su yadda su iya ba da ransu don kare annabi ba ko don kare addinin manzan Allah ba. Wato annahum ay la ta'lamuna ghaiballahi, antum la ta'lamuna ghaiballahi, ba ku san gaibin Allah ba a cikin halittunsa, har sai da Allah ta'ala ya ainihin tantance muku, sai da Allah ta'ala ya bambance muku, kuka gane wane ne almuminu minal munafiq, wane ne mumini, wane ne munafiki, duka Allah ya bayyana kuka gane. Walakin Allah ya ji tabi min rusulihi man yasha'u, Allah yana zaɓa cikin manzanninsa, yana zaɓan wanda ya so, kamar yadda Allah ya ce alimul ghaibi ne fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibi, babu wanda yake iya sanin gaibin Allah, babu shi, sai wanda Allah ya yarda cikin manzanni sai ya nuna musu. To kaga duk wannan yana gwada maka cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye ne.
Wato ba a san waye munafiki ba, waye mumini ba, sai da jarabawa ta zo sai ta bayyana kowa. Sai Allah ta'ala ya ce fa'aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanni, ai ati'ullaha wa rasulahu, ku yadda da Allah, ku yadda da manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wattabi'uhu fi ma shar'a lakum, ku bi shi cikin abin da ya shar'anta muku. Ana ganewa ko? Wa in tu'minu wa tattaku, idan kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, kuna da lada mai girma. To za mu iya shiga wannan aya ko kuwa ina masu tambayoyi? Ina ga mu tsaya a wannan gaba. Mu tsaya a wannan gaba saboda kar mu sake ba da bashi don yana da tsawo. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan wannan gaba da take magana akan wanda ba su fidda zakka. Allah ka sa ba ma cikin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.